Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna nan cikin littafin nan mai suna Hidaya, wanda Khalisat Haidar ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zaran mun ɗora. Hidaya kashi na 64. Barin su Shirame a wajen ya ƙarasa cikin falon, ya miƙa ma Khalil hannu suka gaisa. Hidaya suka ƙaraso falon tare da Sudes. Sudes na murmushi ya miƙa wa Khalil hannu shi ma. Khalil ya miƙa masa nasa suka gaisa. Ƙofa Shirem ya nufa, Hidaya ta bisa da kallo ta ce, "Yaya Shirem, are you going?" Ba tare da ya juyo ba ya ce, "Yeah." Daga haka ya fita. Hidaya ta miƙe ta tafi ta kawo ma Sudes ruwa, yana kallon ta ya ce, "Cutie, shine kika gudo kika bar mu a Kaduna?" Murmushi murmushi ta yi ta ce, "A'a yaya Sudes, na zo hutu ne, zan koma soon." Ya ce, "To ya su mama?" Hidaya ta ce, "Bari in kira ta ku gaisa." Ya ce, "No, ba kina da bako ba, kar ki damu, an jima zan dawo. Yanzu sauri muke kawai, na ce bari in zo mu gaisa, zan wuce Jigawa ne immediately." A hankali ta ce, "To yaushe zaka dawo?" Ya ce, "Before Maghrib idan Allah ya yarda." Ɗaukar ruwan ya sha ya ce, "Let me get going don in dawo da wuri." Ta ce, "Kai da ya Shirin za ku je?" Ya ce, "A'a, nan kawai na ce." Ya ce, "A'a, nan kawai na ce ya rako ni." Miƙewa ya ƙarasa gurin Khalil, ya sake ba sa hannu still smiling ya ce, "Zan koma." Khalil ya ce, "Allah ya tsare hanya." Hidaya ta bisa da kallo ta ce, "Allah ya dawo da kai lafiya ya Sudes." Ya ce, "Insha Allah cutie." Daga haka ya nufi ƙofa. Khalil ya ce, "Ki raka sa, ki raka sa mana." Ta kalle su ta ce, "Ina zan raka sa?" Ya ce, "Eh." Miƙewa ta yi ta nufi ƙofa da sauri ta fita. Tsaye ta gansa inda Shirem ke zaune a ƙarƙashin thatching roofing. Ta ƙarasa inda suke. Sudes na kallon ta ya ce, "Why did you leave him?" Murmushi Hidayan ta ce, "Raka ka zan yi." Ya ce, "No, kar ki damu, ki koma kawai, amma fa kar ki ce da kaka na zo." Ta yi murmushi ta ce, "Ba zan gaya mata ba." Ta kalli Shirem da ke danna wayar sa ta ce, "Ina yini ya Shirem?" Without looking at her a taƙaice ce, "Lafiya." Miƙewa yayi yana kallon Sudes ya ce, "To mu je." Daga haka ya fara tafiya. Sudes ya ce, "Sai na dawo Hidaya." Daga masa hannu ta ya bi bayan dan uwansa, sai kuma ya juyo ne mata murmushi ce, "Saurayin naki so handsome, kamar Balarabe." Da sauri Hidayan ta juya ta koma ciki tana murmushi. Bayan ta shiga falon ta zauna kasa kusa da Khalil tana kallon sa da murmushi fuskar ta. Ta ce, "Ya Khalil, ka san waye ne shi?" Ya ce, I think zan zo in wuce yanzu so that I can reach Kaduna early." Shiru ta yayin tana kallon sa. Ya miƙe ya ce, "Ki ce da su Ummi na wuce, ba na son night journey." Rasa abinda za ta ce masa ta can ta sauke idan ta ƙasa. Ya ɗau waya sai ya ce, "I brought you perfumes, suna mota, but bari in wuce da su Kaduna, anytime kika dawo kin karɓa." Jin bata ce komai ba still ya ce, "Aren't you talking? Aren't you talking?" Hawayen da ke makale idanta ya sauko. Shiru yayi yana kallon ta, can ya koma ya zauna ya ce, "To mene maki kuma kike kuka?" Ta rufe fuskarta da kujera, hawaye na sauka idanta, kallanta kawai yake. Can ya ce, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil, yanzu kukan me kike Hidaya?" Ta share idanta ta miƙe ta ce, "Allah ya kiyaye hanya." Daga haka ta juya za ta bar wajen, ya fisgo ta. Fadowa ta gefen sa kan kujera ta fashe da kuka. A hankali ya kwantar da ita shoulder ɗinsa. A hankali ya ce, "Tell me please, me yasa kike kuka?" Ta ƙi cewa komai, yana jin hawayenta na sauka jikinsa sosai. Jikinsa ya sanyi, sa ɗaya hannunsa ya yi wrapping ɗinta much closer to him, sai da ta zama ƴar ƙarama kusa da shi. Lokaci ta ɗaya ta tsayar da kukan da take. Ya ɗora goshinsa saman kanta, cikin sanyin murya ya ce, "I'm sorry Hidaya." Ita dai ta kasa ce masa komai. Ta ji gabanta ya hau faɗuwa, zame jikinta ta fara yi, amma ta kasa ƙwace kanta saboda irin riƙon da ya mata. Kamar za ta kuka ta ce, "Ka sake ni." Ya ƙi sake ta. A hankali ya ce, "Tell me, kukan me kike?" Ta ce, "Please ka sake ni ya Khalil." Ya ɗago kanta yana kallon ƙwayar idanta da idanuwansa da suka sauya launi lokaci ɗaya. Ta ƙi yarda su haɗa ido, gabanta sai faɗuwa yake. A hankali ya ce, "Me yasa kike son kula wasu mazan?" Zaro ido ta yi ta kalle sa. Ya ce, "Me yasa kullum sai Shirem ya zo wajenki?
And what stopping you from hugging the other guy?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "They are all my brothers fa." Kauda kanta ta yi ganin kallon da yake mata. Bata taɓa jin zuciyarta na buga irin haka ba. Gaba ɗaya jikinta ya sanyi. Za ta ƙwace kanta, still ya sake ya ƙi sakinta. Ta jiyo ta kalle sa kamar za ta fashe masa da kuka, ta ce, "Ya please ka sake ni, kar wani ya shigo." Sosai canzawar da idanuwansa suka yi ke ba ta tsoro. Ya kamo hannunta cikin taushin murya ya ce, "Hidaya." Bata yarda ta kalle sa ba, ya juyo da kanta da damuwa ya ce, "Don't break my heart, Hidaya. Ina maki son da ni ma ban san irinsa ba. Ina miki son da babu macen da na taɓa yi ma shi." Sauke idonta ta ƙasa, jikinta ya sanyi ba kaɗan ba. Ya ɗora forehead ɗinsa saman nata ya ce, "Kin ji?" Murya tana rawa ta ce, "I will not, I will not." Ya ɗora lips ɗinsa saman dogon hancinta, ya lumshe idonsa, ta ƙwace kanta da ƙarfi, gabanta na faɗuwa. Ganin abin da yake sanyi zamuwa ƙasa ta ta zauna. Ya biyo ta ƙasa a hankali ya ce, I'm sorry." Kasa kallonsa ta yi. Shiru duk suka yi na kusan minti 5, can ya ce, "Zan shigo da daddare insha Allah." Daga haka ya miƙe tsaye, da ƙyar ta saci kallonsa ta sunkuyar da kanta. Ganin ya fara tafiya a hankali ta ce, "Don Allah da gaske zaka dawo?" Ya juyo ya ce, "Insha Allah. Mami ta ce in bari mu tafi gobe." Ta sunkuyar da kanta, ya nufi ƙofa. A hankali ta ɗago ta bisa da kallo, gabanta na faɗuwa har ya fita. Har magariba mami na can ɓangaren su kaka. Tun da Hidaya ta je ta gaishe ta bayan tafiyar Khalil bata sake zuwa ba, tana ɓangaren step mom ɗinta, sai bayan da ta yi magariba ta fita zuwa gun Aminta. Amina bedroom ɗinta tare da su Ashna. Zaunawa ta yi ta gaida Ami. Ashna ta nufe ta tana nuna mata takardan hannunta ta ce, "Anti, Abba ne siya min da Ashfa." Hidaya ta amshi takardun tana dubawa. Ami ta ce, "Bakon naki ya tafi?" Hidaya ta ce, "Eh, tun da yamma." Ami ta ce, "Kaduna ya wuce?" Ta girgiza kai ta ce, "Ya ce min da mami za su koma gobe." Ami bata kuma ce mata komai ba. Bayan wani lokaci Hidaya ta miƙe ta fita. Tuna da ta yi Khalil ya ce zai zo da daddare. Ɗakin ta ta tafi, ta ɗau wayanta ta zauna gefen gado ta yi dialing namba ɗin Shirem, har ya gama ringing bai ɗaga ba. Ajiye wayar ta yi tana ta zaune gefen gado, sai ga kiran Khalil. Sauka ta a hankali ta picking ta kai kunni. Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Come out now." Ta ce, "Ok." "Ba za ka shigo ku gaisa da mami ba?" Ya ce, "Mun yi magana ta waya da ita." Hidaya ta ɓata fuska ta ce, "A'a, ka dai shigo please." Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Ok." Katse wayar ta yi, ta miƙe ta ɗan gyara fuskarta, ta feshe sabon hijabi ɗinta da turare, sannan ta fita a ɗakin tana riƙe da wayar. Falon baƙi ta same sa, ta nufe sa tana murmushi, ta durƙusa gefen sa ta ce, "Ina wuni?" Ya shafa kansa ya ce, "Lafiya lau." Ta miƙe ta ce, "Mu je ka gaisa ku gaisa." Ya ce, "Waya?" Ta ce, "Sama." Bai ce mata komai ba, ya bi bayanta. Tafiya sosai suka yi har suka isa ɓangaren da su kaka suke. Ta buɗe ƙofa a hankali tare da sallama. Kaka na zaune falon da Yakumbo. Mami ma na falon tare da Shurem. Kaka na ta kallon Hidaya ta ce, "Rakiya, ba don iyayen Hidaya 'yan halak ba ne, da shi kenan mun taimake ta a banza. Ko bi ta kanmu ba za ta sake yi ba a rayuwa. Ina lura da ita ba ta wani farin ciki da zaman gidan nan da nake yi." "To ba ta farin ciki mana tunda ba gaishe ni take ba kwata-kwata yanzu." Hidaya ta haɗa rai ta ba Khalil hanya ya shigo falon da sallama cikin cool voice ɗinsa. Tsit kaka ta, Yakumbo ta sunkuyar da kanta. Hidaya na kallon Shirin. Sorry, typing error. Hidaya na kallon Khalil. Ta nufi mami ta durƙusa kusa da ita da murmushi ta ce, "Mami, good evening." Mami ta ce, "How are you, dear?" Zaunawa Khalil yayi daga inda Shirem yake. Shirem ya ba su hannu suka gaisa. Khalil na kallon su, kaka ya ce, "Ina yinin ku?" A tare kamar haɗin baki suka ce, "Lafiya lau." Kowace na kira ƙirƙirar murmushi. Ya kalli mami ya ce, "Ina yini, Ummi?" Mami ta ce, "Lafiya lau. How was the journey?" Ya ce, "Alhamdulillah." Ta ce, Ka baro su lafiya?" Ya ce, "Suna gaishe kuma." Mami ta ce, "Masha Allah." Kaka da Yakumbo dai kallo kawai suke a TV. Khalil ya miƙe ya ce, "Zan koma." Kaka ta ce, "To madalla, Allah ya maka albarka. Ina Junaidu?" Mami ta ce, "Yana Kaduna." Kaka ta ce, "A to shi dama ba mai son yawace yawace ba ne." Mami dai bata ce komai ba. Khalil ya ma Mami da Shirim sallama sannan ya nufi ƙofa. Hidaya ta miƙe sai da ta ga ya fita falon. Ta kalli Shirim ta haɗa rai kamar za ta yi magana, sai kuma ta fasa, ta bi bayan Khalil da sauri.
Yakumbo ta bita da kallon damuwa. Khalil bai yarda ya zauna falon baki ba, wai ya fi son waje. Babu yanda ta iya masa, kawai suka fita. Tana kallon sa inda suka zauna ta ce, "To abinci fa?" Ya ce, "Na ga alama kina da son abinci sosai. Ke dai kawai a ci abinci." Dariya ta ta rufe fuskarta ta ce, "To laifi ne don an ci abinci?" Murmushi yayi bai ce komai ba. Ta ce, "Ka yi shiru." Ya ce, "Na sha fruit before coming." Ta ce, "Just fruit?" Ya ce, "Yeah, and I'm okay." Sun fi minti 40 zaune wajen. Daga ƙarshe ganin yadda yake lullumshe ido tana ba su labari, ta ɓata fuska ta ce, "Wai bacci kake ji?" A hankali ya buɗe idonsa ya ce, "Yes dear, na gaji da yawa." Shiru tai tana kallon kyakkyawan fuskarsa. Can ta ce, "To ai abbanmu ya ce ka kwana nan." Da sauri ce, "No, I already lodging a hotel." Ta ce, "To me yasa ba za ka kwana nan ɗin ba?" Ya ce, "Nothing." Ta ce, "To shikenan, gobe ai za ka zo kafin ku tafi." Ya ce, "Zan zo." Ta rungume hannu ta haɗe rai ta ce, "Ban yarda ba." Ya yi murmushinsa mai kyau, ya kai hannunsa a hankali kan kuncinta ya ce, Ko mun yi auren wannan wahala kawai zaki dinga bani, kin faye rigima." Ta rufe fuskarta da hannunta. Ya miƙe ya ce, "Ai ni na ce miki zan shigo idan Allah ya yarda." A hankali ta ce, "To Allah ya kai mu." Tashi ta yi ta ce, "Bari in raka ka first gate ɗin can." Yana kallon ta ya ce, "Okay dear." A tare suke tafiya ta ji ya kamo hannunta a hankali. Ta kalle sa, bata dai ce komai ba har suka isa gate ɗin. Tsayawa yana facing ɗinta, ta sunkuya da kanta. Murya can ƙasa ya ce, "Thanks for your care, sweetheart." Bata ce komai ba. Ya kai hannunta bakinsa ya yi pecking. Sosai gabanta ya faɗi, ta ƙi yarda su haɗa ido. Ya sake ta cikin sanyin murya ce, "Sleep tight, dear." Ta gyaɗa masa kai kawai ya fita gate ɗin. Ta juya ta koma building ɗin gidansu tana tafiya a hankali. Tun daga nesa take kallon Shirim da ke tahowa, sai kuma ta tsaya har ya iso inda take. Ta ce, Why did you not pick my call?" Ya ce, "When did you call?" Ta ce, "To ka duba wayar." Ya fiddo wayarsa a aljihu ya shiga call log. Kafin ya ce komai ta amshi wayar tana kallon call log ɗin. Ta ga bayan missing call ɗinta ya ɗaga kira har uku. Ta kalle sa ta ce, "Ka ce baka gani ba." Ya ce, "Oh, na gani, ban ga damar ɗauka ba ne." Ta taɓa baki ta ce, "To ai ni ma ba da kai zan yi magana ba. Dama na ga ya Sudais bai dawo ba ne, shi yasa nake son in tambaye ka ko ya wuce ne. Da ina da number sama ba zan kira ka ba." Tana faɗa haka ta miƙa masa wayar ta ce, "Sa min number sa." Shafa kansa yayi a hankali yana kallon wayar da take miƙa masa. Can ya sa hannu ya amsa. Tafiya ta ga ya fara yi, ta zaro ido ta ce, "Ina kuma zaka da wayata?" Bai jiyo ba balle ya bata amsa. Ta bisa da sauri ta ce, "Ya Shirim, ina zaka tafi da wayata? Number ya Sudais na ce ka sa min fa." Ganin ya ƙi tsayawa kuma ya ƙi ce mata komai, ta riƙo hannunsa kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni dai ka bani wayata, ba kawai sai ka ce mini ba za ka saka ba za ka ba da ba." Warce wayar ta yi lokaci ɗaya ya zamo daga hannunsa ya faɗi ƙasa, screen ɗin ya tarwatse. Still ta yi tana kallon wayar kamar yadda shi ma yake kallon wayar. Lokaci ɗaya ta fashe da kuka, ta juya za ta koma cikin gida ya riƙo ta. Kwace kanta take son tana kuka sosai. Ya ce, "Ke fa kika fasa kayanki kuma ke kike kuka?" Kin ce masa komai ta yi. Ganin bai sake ta ba, ganin ba sakinta zai yi ba, ta tsaya tana kukanta a hankali. Can jan ta yi zuwa gunda za ta zauna da ɗazu da Khalil ya zaunar da ita. Ya zauna gefen ta ce, "To yi haƙuri, zan kawo miki wani gobe." Rufe fuskar ta yi da hijab ɗinta tana shisheka. Yana kallon ta ya ce, "To ba za ki daina kukan ba?" Cikin rawan murya ta ce, "Bayan ka fasa min sabuwar wayata." Murmushi ya miƙa mata nasa ya ce, "To ga nawa, idan na kawo miki sabo gobe sai ki bani." Ta ɗan kalle sa ta turo baki a hankali ta ce, "To SIM ɗina fa?" Ya ce, "Sai a mayar miki nawa wayar." Ta ce, "To." Amsar wayar tasa ta yi ta ce, "Da me za a buɗe wajen SIM ɗin?" Ya ce, "Ke zan tambaya." Ta ɓata fuska ta ce, "To ba ni da PIN." Ya ce, "Likewise me." Shiru ta ta sunkuyar da kanta. Ya ce, "Okay, let me see your earring." Cire hannun hijabi ɗinta ta yi, ta buɗe hijab ɗin tana nuna masa ɗan kunnenta. Ya kai hannunsa ya cire earring ɗin ɗaya, sannan ya buɗe wayarsa ya cire SIM ɗin, SIM card ɗinsa. Ya buɗe nata ya ciro SIM ɗin ya maida wayarsa. Nasa kuma ya saka a aljihunta a wayarsa.
Ɗaukan wayar tasa ta yi ta kunna ta miƙa masa ta ce, "Ka cire lock ɗin." Amsa ya yi yanda ta ce, yana kallon ta ce, "Shikenan ko?" Ta juya masa gefenta ta ce, "Ka maida mini ɗan kunne na." Ɗaukan ɗan kunnen yayi ya shiga sa mata yana kallon gefen fuskarta. Ta juyo suka haɗa ido, sauke idon sa yayi ƙasa ya miƙe yana riƙe da wayar sai ce, "Sai da safe." Ta ce, "Kace zaka dawo min gobe, zaka dawo kace zaka kawo mini sabo gobe?" Ya ce, "Eh." Ta ce, "To wani kuma nake so ba wannan ba." Ya ce, "Sai mu je tare ki zaɓa." Ta ce, "To zan gaya ma Amina." Bai ce mata komai ba ya fara tafiya. Ta bisa da kallo har yayi nisa sannan ta miƙe ta wuce cikin gida. Abban Hidaya na zaune falon sa tare da Yakumbo da ke zaune ita ma duk a firgice. Cike da damuwa take kalle-kalle ta ce, "Amadi, ni dai Allah ya gani muna cikin hatsari a gidan nan. Tun zuwan yaron nan, garin yaya aka bar sa ya shigo mana har nan? Me ya kawo sa? Ai kenan duk rayuwar mu a hatsari yake. Ko da kuwa bariki 10 za a zube mana a nan. Mutumin da ya yi shekara 30 yana abu ɗaya, ai babu abin da ba zai aikata ba. Har bom sai ya iya dasa mana a nan. Sannan ni abin da nake son sani shine me ya kawo sa gidan ma? Wajen waye zo? Wallahi na shiga ban ɗaki yayi sau 20 tun barin sa falo na." Abban Hidaya da ke ta sauraron ta ya ce, "Haba Yakumbo, ki dinga kyakkyawan zato mana. Ko dan uwarsa ai ya kamata a raga masa, balle tasa kaddara ce ta zo a haka." Yakumbo ta marere ce ta ce, "To ni me na ce? Ka ji na zage sa ne?" Abba ya ce, "A'a, ki daina maganar nan da kike don Allah." Yakumbo ta ce, "To ni dai gaskiya na yi kewar inda na fito. Ina son komawa tun da na zo na maku kusan shekara a nan. Idan an sa bikin Hidaya sai in kawo in dawo, babu ruwana." Abban Hidaya ya ce, "Ai bikin ko za a sa ba zai wuce wata 3 ba." Yakumbo ta ce, "To na ga ai iyayen Junaidun ba su zo ba har yanzu. Ba sai sun zo za a sa bikin ba, balle ma ni duk a tsorace nake da su gaba ɗaya ma yanzu." Abba ya ɗan yi shiru kafin ya ce, "Ba da Junaidu za a yi ba kuma." Yakumbo ta gyara zama ta ce, "To alhamdulillah, ko dan riƙon da uwarsa ta yi ma Hidayan kamar ita ta haife ta, bai kamata a ce da aure ma a tsakaninsu ba. Duk da dai na yaba da hankalin yaron wallahi, amma ni kawai abin da ya fi fitar min a kai ne. Abin ya fitar min a kai ne yanzu aure ma ba tasa bace, kamata yayi ya zauna ya yi ta nusar da yayansa da Allah ya kuɓutar kwanan nan." Kallonta kawai abban Hidayan ke yi kafin ya ce, "To da yayansa za a yi ai. Don ita Hidayan ta ce shi take so, kuma ba na tunanin akwai abin da dangin Hajiya Rahina ko Barista Ahmad za su buƙata daga ɓangare na in hana, ko don abin ya fi ƙarfi na zan yi iya bakin ƙoƙari na in ga na kwatanta masu." Yakubu kallonsa take kamar ba ta fahimci abin da ya ce ba. Can dai ta ce, "Wanne ne a dangin nasu ya ce yana son Hidayar kake nufi ko kuwa me? Ni ban gane ba." Abba ya ce, "Shi dai Khalil ɗin ke son ta da aure, ita kuma haka ta shaida min shi take so. Barista ya kira ni mun yi magana. ‘Yan uwan mahaifinsa ma sun kira ni mun yi magana jiya. Ƙanin mahaifinsa ma na da wani mukami a nan Gombe. Gidansu ba ƙananan mutane ba ne, gida ne mai tarihi mai kyau da usuli. Yanzu za mu jira ne a gama shari'ar da ake a kotu sannan a sa rana wanda ba za a ja lokaci ba idan Allah ya yarda. Ni na yarda da kaddara mai kyau ko akasin haka. Kaddarar Khalil ne sai ya yi rayuwa cikin gurɓatattun mutane, kaddararsa ce sai sun gurɓata masa rayuwa, amma yanzu alhamdulillahi da Allah ya maido shi hanya madaidaiciya ya shirya sa. Ni ba zan kyamace sa ba kamar yanda uwarsa bata kyamaci tawa yar ba, sannan bana fatan wani nawa ya kyamace sa. Ba laifinsa ba ne don ya tsinci kansa a rayuwar da ya yi a baya. In dai aurensa da Hidaya alkhairi ne gare mu baki ɗaya, Allah ya tabbatar." Yakumbo ta fashe da wani irin kuka ta ce, "Ba ruwana da surutanka mara kan gado. Wallahi Amadi, idan kotu ta yanke hukuncin za a rataye sa ko za a dawwamar da shi a gidan yari na har abada, sai a yi yaya kenan?" Abba ya girgiza kai ya ce, "Dangin ubansa ba za su taɓa barin hakan ya faru ba. Haka zalika mahaifiyarsa da ta kasance babban lauya, sannan ga mijinta da shi ma babban lauya ne. Idan kuma an ajiye batunsu, laifin Khalil ba mai yawa ba ne tunda bai taɓa kisa ba." Yakumbo ta ƙara rushiya da kuka ta ce, "Ƙaton mutum ya zauna ya giggilla muku ƙarya ya ce bai taɓa kisa ba.
Yarda dama an taɓa ɗan ta'adda da bai taɓa kisa ba? To wallahi ni dai da ya auri Hidaya gara kawai a kashe ni. Tana faɗin haka ta miƙe ta fice daga falon. Abba ya girgiza kai don Darun Yakumbo ba matsala ba ce a wajensa, shi dai ya san babu abin da zai hana sa bai ba Khalil auren 'yarsa ba, sai in shi ya fito da kansa ya ce ya fasa. Hidaya ta gama saka kayan baccinta kenan ta ji ringing wayar Shirem da ke kan gadonta. Ƙarasa ta tana kallon screen ɗin wayar, ta ga namba ne kawai. Bata ɗauka ba, ta ƙarasa shiryawa, ta kwanta kan gado, ta ɗau wayar. WhatsApp ɗinta ta buɗe ta shiga, message sun kusa 300 ta gani da ba a yi reply ba. Bin messages ɗin ta shiga yi tana duba, duk yawanci ta ga na mata ne. Call ne ya shigo wayar, ta ga still number ɗazu ne. Ɗagawa ce ta kai kunnenta, ta ji an ce, "It's not the number 7?" Ta ɗan yi shiru kafin ta ce, "Eh, no, no name." Ya ce, "To wane labari kuka yi da saurayin naki yau?" Ta ce, "Me yasa kake tambaya ta?" Ya ce, "In ƙara miki experience." Bata san lokacin da ta yi dariya ba. "Wanda baya soyayya ne zai bani experience? Ashe zaka kora min da saurayi kenan." To masu sauraro, duka duka ina ga anan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu lafiya.